نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 27 karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad bin Musa, Allah maɗaukake masa rahma. Har yanzu muna tsakanin shafi na 36 zuwa 39. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan darajar mala'ika Jibril alaihi salam. Muna cikin babi na biyar, babin da Alƙadi Iyad ya tattaro rantsuwoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, guraren da Allah ya yi rantsuwa a cikin Alƙur'ani saboda ya bayyana darajar Annabi Muhammad gare mu. Allah ya yi rantsuwa a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani saboda ya bayyana mana darajar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga cikin waɗannan gurare akwai ƙarshen suratu Takwir. A nan ma Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa don ya bayyana darajar manzo. Yana cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas ila qawlihi, har zuwa inda Allah Maɗaukaki ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Shi alqur'ani ba maganar shedan ba ne la'antacce. Waɗannan kaga rantsuwa ne Allah Maɗaukaki yayi, fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas, har dai inda Allah ya tabbatar da alqur'ani ba maganar shaidan ba ne. Shine yake fassarawa ya ce la uqsimu ay uqsim, abin da Allah yake cewa ina rantsuwa, ko da ke an kawo kalmar fala uqsimu, amma ma'anarta uqsimu ina rantsuwa. Wato Allah yana rantsuwa bil khunnas da wasu taurari masu noƙewa, taurari ne masu noƙewa, aljawaril kunnas, wasu taurari masu gudu suna ɓuya. To sai ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Daga cikin waɗannan ayoyi da Allah madaukake rantsuwa, ya ce jawabul qasmi shine lallai shi alqur'ani maganar wani manzo ne mai karimci, ai karimin inda mursilihi, Wato mai karimci ne a wurin wanda ya aiko shi. Zai quwwatin, mai ƙarfi ne, ala tabligi ma hummilahu min alwahyi. A wani littafin aka sa ala tabligi ma hamalahu min alwahyi, ma hummilahu, wato manzon yana da ƙarfi ta wajen isar da wahayi da aka ɗora masa. Ai sai ya ce makinun makinin, sannan shi wannan manzo mai matsayi ne, wato mutamakkinin almanzilati min rabbihi, mai tabbataccen matsayi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Rafi'il mahalla indahu, mahallinsa yana da ɗaukaka a wajen Allah. Sai ya ce muta'in, wanda ake masa biyayya ne, samma, wato a can sama, ay fis sama'i. Aminin, mai kuma amana ne, shi wannan manzo mai amana ne, alal wahayi, akan isar da wahayin da Allah Maɗaukaki ya bashi. To babu shakka waɗannan ayoyi Allah ya yi rantsuwa ne don ya bayyana darajar manzo. To amma akwai saɓanin fahimta a nan. Idan kana duba littafin tafsiri za ka gani, shi ne sa Alƙadi Iyad ya zo da waɗannan ayoyin. An samu saɓanin fahimta game da wannan rantsuwa da Allah Maɗaukaki ya yi a ƙarshen Suratu Takwir. Allah ya yi rantsuwa don ya bayyana darajar manzo. To sai dai kar mu manta, manzanni kashi biyu ne. Manzanni kashi biyu ne wanda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Kamar misali a Suratul Hajji aya ta 75, Allah Maɗaukaki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, kuma Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mutane. Wannan Allah ya faɗa. Saboda haka idan ana maganar manzo, kalma ta manzo tana iya ɗaukan mala'ika, tana iya ɗaukan ma'anar kuma mutum, saboda manzannin Allah kashi biyu ne. Allah yakan aiko manzanni daga cikin mala'iku, yana aiko manzanni kuma daga cikin mutane. Shine yake cewa inna Allaha sami'un basir. To a nan shi yasa aka samu saɓani. Wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya a ƙarshen Suratu Takwir daga aya ta 15, shin da wa ake rantsuwa? A kan wa aka yi rantsuwan? Wani manzo ne? Sai Alƙadi Iyad ya ce mana ƙala Aliyu bin Isa, daga cikin daɗaɗɗun malamai da suka yi tafsirin Alƙur'ani akwai wannan malamin Aliyu bin Isa Ar-Rummani, wani masanin nahawu, masanin Alƙur'ani, yana da tafsiri musamman da ya rubuta. Malamin ya daɗe da rasuwa, don ya rasu a hijira ta 384, kamar shekara 1061 da suka wuce. Waɗannan su ne malaman da suka fara rubuta tafsiri. Sai Alƙadi Iyad ya ɗauko fahimtar wannan malamin. Shi malamin nan da yake cewa, ya ce ba shi kaɗai ba ne, wa gairuhu, da ma wasu malamai suka ce ar-rasulul karimu huna, wanda ake rantsuwa a kansa a nan shine wa? Muhammadun, Annabi Muhammad. Su kaga kenan akwai waɗanda ke fahimta cewa wannan rantsuwar ma da ta zo a Suratu Takwir, Allah yana yin ta ne saboda ya bayyana darajar manzon Allah. Fa jami'ul awsafi ba'adu, duk siffofin da kaga sun zo bayan wannan lamiri da aka kawo na rasulun karim, innahu laqawlu rasulin karim, an ce Alqur'ani maganar wani manzo ne mai karimci, wani manzo mai karimci, wani manzo, sai suka ce Annabi Muhammad. To da aka ce mai karimci, to duk abin da ya biyo bayan rasulin karim, lamirin yana komawa akan manzon Allah, tunda ana cewa zai quwwatin inda dhil arshi makin muta'in samma amin, duk waɗannan lamiran suna komawa ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan fahimta guda kenan. Wa qala gairuhu, amma akwai wasu malaman kuma, wani malamin shi yana gani huwa Jibrilu. Wannan rantsuwa da Allah Maɗaukaki a cikin Suratu Takwir, Bai yi rantsuwan saboda ya bayyana darajar manzon Allah ba, ya yi rantsuwan ne saboda ya bayyana darajar mala'ika Jibril alaihi salam. Fatarji'ul awsafu ilai, saboda haka daga inda Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, rasulin ana nufin mala'ika Jibrilu. Daga nan duk abin da ya biyo baya lamirin yana komawa ga mala'ika Jibrilu ne. Don haka yake cewa walaƙad ra'ahu, da Allah Maɗaukaki ya faɗa, haƙiƙa ya gan shi, ya'ani Muhammadun, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila aka ce ra'a rabbahu, wato da aka ce walaƙad ra'ahu, lallai annabi Muhammad ya ga Allah, akwai wannan fahimta. Wakila wasu malaman tafsiri suka ce ra'a Jibril fi suratihi, ya ga mala'ika Jibril a surarsa ta asali. Sannan kuma inda Allah Maɗaukaki yake cewa wa ma huwa alal gaibi bi dhanin, to kamar wannan lamirin dama babu shakka tana ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ma saɓani akai. Amma daga inda Allah Maɗaukaki fara rantsuwa fala uqsimu bil khunnas har zuwa wannan ayar, nan ne aka samu saɓani. Shin wannan rantsuwa an yi ne saboda a bayyana darajar manzon Allah ko kuwa a bayyana darajar mala'ika Jibrilu? So kaga an samu fahimta kashi biyu. Amma daga nan idan aka ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, shi manzon Allah ba wanda ake tuhumarsa akan labarin gaibu ba ne, ba a tuhumar manzon Allah. Wato abin da Allah yake cewa shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen Makka sun riga sun san shi, inda a ce makareci ne sun sani tun yana yaro. Shi manzon Allah bai taɓa ba da labari na gaibi a samu kuma labarin ƙarya ne ba, bare a ce yanzu ya ba da labari game da Allah Tabaraka wa ta'ala har ma a yi tuhumarsa, ba ma wanda ake tuhumarsa ba ne. Wa ma huwa alal gaibi bi dhanin, shi yasa Alqadi Iyad ya ce ai bi muttaham, shi annabi Muhammad ba wanda ake tuhuma ba ne, ba a zargin sa. To wannan aya tana da karatu kashi biyu, bi dhanin da harafin dadun, shi yasa ya ce liman wa man qara'aha bi daɗi, idan mutum ya karanta da badun, badun wa huwa bi bakhilin, wato annabi ba mai rowa ba ne idan aka ce bi dhanin bi bakhilin. Amma idan aka ce bi dhanin, bi dhanin da za'un, kaga kina ya koma ma'anar ba wanda ake tuhumarsa ba ne. Wa tadhkir bi hukmihi wa bi ilmihi, yana cewa ma huwa bi bakhilin bi du'a bihi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai rowa ba ne ta wajen kiran Allah, wa tadhkir bi hukmihi, ta wajen tunatar da mutane game da hukuncin Allah, wa bi ilmihi, manzon Allah ba mai rowan iliminsa ba ne. Wa hazihi li Muhammadin, to kamar wannan ayar ita Alqadi Iyad ya ce tana magana ne akan annabi Muhammad babu ko shakka, shi yasa ya ce bittifaqin, duk malaman sunna sun yarda. Amma wancan rantsuwan da Allah ya yi, shin an yi rantsuwan ne saboda a bayyana darajar annabi ko kuwa a bayyana darajar mala'ika Jibril? So kaga akwai sabanin fahimta. In ka dubi tafsirin Ibnu Atiyya al-Andalusi wanda ake kira al-Muharrarul Wajiz, Ibnu Atiyya ya rasu a hijira ta 518, shekararsa 927 rabuwansa da duniya. Tafsirinsa yana da albarka, Allah ya mishi rahama. Yana daga cikin waɗanda suka fara rubuta tafsiri a tarihin musulunci. In ka dubi mujallar 8 shafin 550, Ibn Atiyya ya kawo wannan bayani da Alqadi Iyad yake game da waɗannan ayoyi waɗanda suka zo a ƙarshen Suratu Takwir. Sai ce ad-damir fi innahu lil Qur'an, da Allah madaukake ce innahu laqawlu rasulin, innahu na farko alqur'ani ake nufi. Wato shi alqur'ani maganar wani manzo ne, wannan manzon mai daraja. To wani manzo? Inda sabanin fahimta ta zo kenan, ya zo kenan, war rasulul karim. Sai Ibnu Atiyya ya ce Fi ƙauli jumhurin nasi, akasarin malaman tafsiri, wanda za ka ɗauko fahimtar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, idan aka ce innahu laqawlu rasulin karim, waye ake magana a kansa? Mafi yawan masana sun ce Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ne mafi yawan masana. To wakala akharun, ya ce amma ba shakka akwai wasu mutane, akwai wasu malamai waɗanda suke ganin lamirin huwa Muhammadun alaihi salatu wassalam, yana komawa ne ga Annabi Muhammad fil ayati kulliha. Saboda haka daga inda Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim har zuwa inda Allah ya dakatar da bayanin gaba ɗaya, lamirin yana komawa ne ga manzon Allah. Ibnu Atiyya sai ya ce wal qawlul awwalu asahhu, maganar farko ita ce mafi inganci. Saboda haka abin da akasarin malaman tafsiri, akasarin malaman sunna suka tsaya a kai shine wannan rantsuwar da Allah ya yi yana bayyana darajar mala'ika Jibrilu ne, ba wai an yi ne saboda Annabi Muhammad ba, an yi ne saboda bayyana wa mala'ika Jibrilu. Saboda haka lamirin nan yana komawa ne ga mala'ika Jibrilu. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Kuma shi ma Alƙadi ya kaga ya kawo bayani kashi biyu ɗin, amma dai abin da ya inganta shine Allah ya fito da bayani saboda ya nuna mana darajar mala'ika Jibrilu. Saboda ka in ka dubi ayoyin, fala uqsimu bil khunnasi, ina rantsuwa da taurari masu noƙewa, aljawaril kunnasi, taurari masu gudu suna ɓuya, wallaili idza as'asa, ina rantsuwa da dare idan ya juya baya, as'asa shine adbara, wasubhi idza tanaffasa, ina rantsuwa da asubahi idan ya numfasa, wato idan ya haska, aba'a shine tanaffasa. Sai da Allah ya wannan rantsuwoyin sai ya ce innahu laqawlu rasulin karim, lallai shi alqur'ani maganar wani manzo ne, karimun yana da fassara biyu, mai daraja ko kuma kyakkyawa. Zi quwwatin, shi wannan manzon mai ƙarfi ne, inda zil arshi makin, a wajen mai al'arshi. Idan aka ce mai al'arshi ana nufin Allah, Allah shi ke da al'arshi, shi yasa ake kiransa rabbul arshi. Shi yasa Allah ya ce inda zil arshi maimakon rabbil arshi, don duk ma'anarsu guda ne. A wajen mai al'arshi makinun, mala'ika wannan manzon mai daraja ne, muta'in samma, wanda ake mabiyayya ne a can sama, aminun, sannan mai amana ne inda Allahi ala wahayi wa risalatihi, yana da amana a wurin Allah. Idan Allah ya ɗauki wahayi ya bashi yana isarwa, idan Allah ya ɗauki saƙo ya bashi yana isarwa, yana da riƙon amana. To sai Allah ya dawo magana akan shi Annabi Muhammad, sai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Kaga yanzu ne aka dawo magana akan Annabi Muhammad. Shi mutumin ku, in ji Allah, mutumin ku ba taɓaɓɓe ba ne. Allah ke gaya wa mutanen Makka, idan aka ce sahibukum, wannan kalmar tana nuna ai kun daɗe kuna sahibtarsa, shi yasa aka kawo kalmar sahib. Mutumin da kuka daɗe da shi tun yana yaro har ya girma, kaga kun san halin shi. Shi yasa Allah ya kawo kalmar sahibu, wanda kuka sahibice shi ɗin nan ba taɓaɓɓe ba ne. Walaƙad ra'ahu, haƙiƙa ya gan shi. To lamiri ya koma ga wa? Manzo na farko wanda aka yi rantsuwa don a bayyana darajarsa shine mala'ika Jibril. So kaga tafsirin sai ya tafi da ma'ana. Walaƙad ra'ahu, kuma haƙiƙa Muhammad ya ga shi manzo, yana nufin ya ga mala'ika Jibrilu, bil ufuqil mubin, a sararin samaniya mabayyaniya. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhani, shi manzon Allah ba mai rowa ba ne game da al'amarin gaibi. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, kuma wannan ba maganar shaytani ba ne, wato ba maganar aljani ba ne, ba maganar iblis ba ne mal'un wanda Allah ya la'ance shi. So wannan fassara ita ce mafi inganci a wajen malaman tafsiri, saboda akasarin malaman sunna wannan fassara suke ɗauka. Kaga kenan rantsuwar da duk Allah ya yi, ya yi ne saboda ya fitar da bayani akan darajar mala'ika Jibrilu.
Amma a ƙarshe sai aka zo da magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba shakka duk wani littafin tafsiri na ƙwarai in ka duba haka zaka gani. Misali, a tafsirin Ibn Kasir, waɗannan ayoyin, Ibn Kasir ya ce ka duba yadda Allah ya bayyana siffar mala'ika Jibril, ƙauluhu amin, da Allah ya ce aminun, wato muta'in samma aminin, mala'ika Jibril wanda ake mabiyayya ne a can sama kuma mai amana. Da Allah ya ce aminun, mai amana, Ibn Kasir ya ce sifatul li Jibril bil amanati, wannan siffa ce ta mala'ika Jibrilu akan cewa mai riƙon amana ne. To sai ya ce wa haza azimun jiddan, wannan yabo ne mai girman gaske a ce Allah mahaliccin kowa da komai ya ba da shaidar kai mai amana ne. Babu shakka wannan shaida ta yi girma. Ya ce inna rabba azza wa jalla yuzakki abdahu, waɗannan ayoyin Allah yana tsarkake bawansa ne, wa rasulahu, kuma yana tsarkake manzonsa almalakiyyi, manzonsa mala'ika Jibrilu. To kaga abin da Ibnu Kasir ya tabbatar, kamar yadda Ibnu Atiya yake faɗa, yana cewa fi qauli jumhurin nasi, akasarin malaman tafsiri sun ɗauki waɗannan rantsuwoyi da Allah maɗaukake a suratu Takwir, Allah ya yi ne saboda ya fitar da bayani game da girman mala'ika Jibrilu. To ba ma wanda ya yi sharhi a kai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shekararsa 694 rabuwansa da duniya, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Yana da littafi da ya rubuta akan rantsuwoyin Alqur'ani, wanda shine ake nufi da shi ake kira At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, a shafi na 75 ya ce wato Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikima, shi Annabi Muhammad mun riga mun san shi, saboda haka tunda mun san manzon Allah, shi kuma Alqur'ani daga wurin Allah yake, daga kan annabi zuwa ƙasa mun sani. Saboda haka misali idan ka tashi karanta hadisi, haddasana wane an wane an wane, har a kai ga sahabi, sahabi ya ce ƙala Rasulullah, kaga magana ta ƙare ko? Kaga isnadi daga wurinka zuwa ga manzon Allah mun sani. To saura isnadi na biyu, daga wurin manzon Allah zuwa ga Allah. Wannan shine isnadi na farko. Shi manzon Allah mun sani, mun yadda, mun gaskanta, mai amana ne, mai gaskiya ne, ba ma shakka. Saboda haka idan ya faɗi magana mun ɗauka. To amma Allah yana so ya cike wancan giɓi, shi kuma annabi daga ina ya samu? Daga ina ya samu maganarsa? To wannan kafa tazara isnadin daga kan manzon Allah zuwa ga Allah ake so a cika. Ai in ka lura, Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da annabi a surori daban-daban, ya yi rantsuwa saboda ya bayyana darajar manzon Allah a surori daban-daban, amma sai Allah ya ware wannan suran don ya bayyana darajar mala'ika Jibrilu, malamin manzon Allah. Saboda haka idan ka san yadda ka yadda da manzon Allah, to Allah yana so ya nuna maka malamin annabin shi kuma ina darajarsa, ya darajarsa take. Saboda haka yanzu idan ka san darajar mala'ika Jibrilu, magana ta ƙare. Dama ka gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa ya zama mala'ika Jibrilu ya samu siffa kashi biyu. Na ɗaya, wasfu a hawalihi, Allah zai siffanta mana halayensa, ba zahiri shi yanda yake ba. Me yasa Allah bai gaya mana yanda yake ba? Babba ne, ƙarami ne? Saboda mala'ika ba halittar mutum ba ne, kuma yana daga cikin ilimin gaibi. Saboda haka dole ka gaskanta akwai mala'iku ko baka taɓa ganin su ba, dole ka gaskanta akwai aljanu ko da baka taɓa ganin su ba. Amma Allah yana mana bayani game da halayen mala'ika Jibrilu, halayen mala'ika Jibrilu. Wannan shi ake ce ma wasfu ahwalihi. Za a siffanta mana halayen mala'ika Jibrilu. Fa wasafa rasulahu malaki fi hadhihi sura. Saboda haka a wannan sura Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce sai Allah ya siffanta mala'ika Jibrilu bi annahu na ɗaya karimun, na biyu ƙawiyyun, na uku makinun, na huɗu muta'in, na biyar aminun.
Allah ya kawo kalmomi guda biyar ya siffanta mai ba siffar jikin mala'ika Jibrilu ba, saboda ba ma'ana don an siffanta ma jikin mala'ika Jibrilu ba ma'ana, tunda ba za ka taɓa ganin mala'ika a surar shi ba. Allah yana siffanta mana mai ahwalu Jibril alaihi salam, halayen mala'ika Jibrilu. Sai ya ce fa hadhihi khamsu sifatin. Sai Allah ya kawo mana siffofi guda biyar. Waɗannan siffofi guda biyar tatabammanu tazkiyata sanadil Qur'an. Idan ka yadda da Alƙur'ani zuwa ga manzon Allah, to ana so a nuna maka daga kan annabi zuwa ga Allah ya mafi inganci akan isnadin daga manzon Allah zuwa gare ka. Sai Allah ya tabbatar da sanadul Qur'an, isnadi na Alƙur'ani, wa annahu, abin da Allah yake tabbatar mana, sama'u Muhammadin min Jibrila. Annabi Muhammad ya ji Alƙur'ani daga wurin wa? Mala'ika Jibrilu. Wa sama'u Jibrilu min rabbil alamina. Mala'ika Jibrilu ya ji Alƙur'ani daga wurin wa? Daga wurin Allah mahaliccin talikai. Sai ya ce fana haika hadha sanad uluwan wa jalala. Magana ta ƙare. Idan aka ce daga manzon Allah sai mala'ika Jibrilu sai Allah, sai ce to idan ana neman isnadi na magana mafi ɗaukaka mafi daraja, babu irin wannan isnadi. To idan ka dubi mala'ika Jibrilu, abin da Allah ya yi a wannan guri ya tsarkake shi ne. Don babu shakka inda babu waɗannan ayoyin ba za a rasa mutumin da zai yi tambaya ce to mun yarda da manzon Allah, amma ta ina annabi ya samu saƙo? Muna so mu san hanyan, me gaskiyar hanyan? To sai Allah ya kawo wannan, sai ya gama da wannan gefe. Kaga kenan ba shakkar da za ka samu a ranka akan cewar Alƙur'ani daga wurin Allah ne. Saboda haka sai Allah ya kawo su. Shi yasa malamai suke ɗaukan waɗannan ayoyi a matsayin tazkiyatur rabbi ta'ala lahu. Allah ya tsarkake mala'ika Jibrilu. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa, kamar yadda muka ce Ibnu Kasir ma ya ce inna rabba azza wa jalla yuzakki abdahu wa rasulahu almalaki Jibril. Tazkiya ce. Waɗannan ayoyin kamar Allah yana ba da shaida ne, kamar mutum ya gama makaranta ne a ba da certificate, kamar mutum ne a nemi shaidarsa me halin wane. To sai Allah ya ba da shaidar mala'ika Jibrilu da kansa a cikin Alkur'ani. Shi yasa ake ce qaulullahi subhanahu bi nafsihi tazkiyatan lahu. Allah ya faɗa ne saboda tsarkaka ga mala'ika Jibrilu. Ka ɗauki siffa na farko, as-sifatul ula, kaunur rasul alladhi ja'a bihi ila Muhammadin karima. Abu na farko da Allah ya fara ba da shaida ga mala'ika Jibrilu, ya siffanta shi da karimci. Innahu laqawlu rasulin karim. Wannan shine siffa na farko wanda Allah ya ba mu mala'ika Jibrilu. Me ake nufi da karim? Nan akwai malaman da suke ɗauka a matsayin mai karimci, akwai waɗanda ke ɗauka a matsayin kyakkyawa, kamar yadda shi Ibn Qayyim Jawziya ya ɗauka, wato abin da Allah yake cewa mala'ika Jibrilu ba mummuna ba ne, kyakkyawa ne, shine ma'anan alkarimu. Kamar in ka dubi tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, a lokacin da mata suka ga Annabi Yusuf suna yanyanka hannu, suka ce ai wannan ba dan adam ba ne, wannan mala'ika ne karimun, wato suna nufin kyakkyawa. Saboda haka yasa kalma ta alkarama tana ɗaukar ma'anar kyau. Idan Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, yana nufin ar-rasulu alladhi ja'a bihi ila Muhammadin karima laysa kama yaqulu a'da'uhu. Saboda makiyan annabi suna cewa, su makiyan annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ai shaidan ne ya zo da alkur'ani ga annabi Muhammad. Babu shakka kafirai haka suke cewa, inna shaitan al-khabis al-mukhbith la'imun qabihul manzari. Ai duk wanda zai ba da misalin shaidan, ko da yake ba a ganin sa ake ba, amma ba a siffanta shaidan da kyau sai dai da muni. Shi yasa sai ya zama siffar mala'ika Jibrilu akasin shi ne. Batinuhu aqbahu min zahirihi wa zahiruhu ashna'u min batinihi. Shi Iblis zahirinsa mummuna ne, baɗininsa ya fi zahirinsa muni. Zahirin shaidan mummuna ne, to nan kuma baɗininsa ya fi zahirin mamuni.
Wa laysa fihi wala indahu khairun, saboda haka yasa shi Iblis babu alkhairi a tare da shi, a cikinsa ba alkhairi, a wajensa ma ba alkhairi. Fa huwa ab'adu shay'in anil karam, saboda haka yasa ba za a danganta alkaram ga Iblis ba. War rasulu alladhi alqa alqur'ana ila Muhammadin, manzon da ya kawo alqur'ani ga Annabi Muhammad, sai Allah ya ce karimun jamilul manzari. Shi wannan manzon mai karimci ne, mai kyakkyawan gani, bahiyyu sura, surarsa ba surar da ta kai shi kyau. Ai in ka lura, waɗanda suke ba da misali da mala'ika Jibrilu, idan ya rikida ko ya rikida ya zo a siffar mutane, yana zuwa a siffar kyakkyawan mutum ne, bare kuma surarsa ta asali. Yana cewa jamilul manzari bahiyyu sura kasirul khairi, mala'ika Jibrilu mai yawan alkhairi ne, tayyibun mutayyibin muallimu tayyibina. Saboda haka duk inda ka ga alkhairi a doron duniya, wanda ya kawo alkhairin nan mala'ika Jibrilu ne. Duk inda ka ga alkhairi, abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, ya ce kullu khairin fil ardi, duk wani alkhairi da ka gani a doron ƙasa, min hudan wa ilmin wa ma'rifa, shiriya ce, ilimi ne, wani sani da Allah ya ba ma wani bawa, wa imanun wa birrin, an samu imani, an samu halin kirki, fa huwa mimma ajrahu rabbuhu ala yadihi. Allah shi ya turo duniya, kuma wanda ya kawo wannan alkhairin shine mala'ika Jibrilu. Saboda daɗewar zamani shi yasa kake ganin alkhairi ko da a wajen kafirai, amma asali babu alkhairi da ya zo doron ƙasa face daga wurin Allah. Saboda haka yasa ka ji hadisi manzon Allah yake cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula. Karin magana da kaga ana yi, karin magana, in kaga wata kabila tana da karin magana mai ma'ana, asalinta wata kalma ce ta annabawa, kalma ce ta annabawa, amma saboda dadewa sai zamanto ba a danganta ta ma ga annabawa, sai zamanto ya ta zama al'ada a tsakaninmu. Sai kaga mutane na yin karin magana, magana mai ma'ana, ba aya ce ta Alkur'ani ba, amma asalinta daga wurin Allah ne. Wa ya kawo ta? Mala'ika Jibrilu. Don haka yasa duk inda ka ga an samu halin kirki, babu shakka daga wurin mala'ika Jibrilu. Shi yasa da ka ji Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, karim, wallahi fassaran kalmar tana da faɗi. Da aka danganta karimci ga mala'ika Jibrilu, saboda duk alkhairin duniya ya tabbata ne ta hannunsa. Yanzu za ka ga ƙasashen duniya, za ka je wata ƙasar ba ta musulmai ba ce, amma sai ka ga suna da halaye masu kyau. Sai ka dawo ka ce kai, ka ga wata ƙasa kafirai ne amma halayensu sun yi kyau. Dabara suka yi, sun ɗauko kyawun halin daga Islam ne, suka bar mana addinin. Amma babu inda kafiri zai samu kyan hali sai daga wurin Allah. Babu mai iya gyara al'umma sai Allah. To amma saboda ƙin Annabi Muhammad, za su ɗauki hali mai kyau na Islam su bar maka addinin. Sun yarda cewa a lahira su tafi wuta. Allah ya kare mu. To wannan siffa ta farko, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce inda zaka ɗauke ta kurum, kai ka san Allah da ya siffanta mala'ika Jibrilu da karimun, wannan yabo ta kai makura, wannan yabo ya kai makura. To sai siffa ta biyu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, sai ya ce zi quwwatin. Wannan ita ce siffa ta biyu. Mala'ika Jibrilu zu quwwatin, mai tsananin ƙarfi ne. To sai ce ai ba nan kaɗai ba ma, inda za ka dubi Suratun Najmi aya ta 5, mai Allah ya ce? Allamahu shadidul quwa, wanda ya karantar da manzon Allah mai tsananin ƙarfi ne. So kaga wannan ma ya fassara wancan. Saboda haka yasa wanda ke ganin rantsuwar da Allah ya a Suratu Takwir yayi ne akan Annabi Muhammad, inda zai koma Suratun Najmi zai gane cewa lamirin yana koma ga mala'ika Jibrilu ne. Wa fi zalika tanbihun ala umurin. Saboda haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce da Allah ya ce mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, sai ya ce akwai abubuwan da za mu lura da su. Na ɗaya, annahu bi quwwatihi yamna'u shayatin an tadunu min. Saboda tsananin ƙarfin mala'ika Jibrilu, Duk inda shaidan yake gudunsa yake. Wa an yanalu minhu shay'an, ba za su taɓa iya kusantar mala'ika Jibrilu ba, bare har su ƙwace saƙon da Allah ya bashi ya kawo wa manzon Allah. Sai Allah ya ce mai ƙarfi ne. To idan Allah ya ba da saƙo ga mai ƙarfi, wa zai tare shi ya hana shi isar da saƙon? Wato in kana da hankali, Allah ya jera waɗannan siffofi don ya nuna maka tsakanin manzon Allah da shi zuwan Alƙur'ani ba za a taɓa samun inda shaiɗan zai samu dama ba, ba za a samu ba. Wa an yazidu fihi, don in ba dan mala'ika Jibril yana da ƙarfi ba, in ba dan Allah ya faɗi wannan ba, kaga idan Allah ya turo mala'ika Jibril, idan kumama ne, don Iblis mugu ne, zai tara shaidanu su kama shi su makure, sai sun yi ƙari a kan saƙon su sake shi, ce to ka kai wa Muhammadu. To sai Allah ya ce zi quwwatin, mai tsananin ƙarfi ne, wallahi Iblis bai haɗa hanya da shi, wane shi ba zai iya ba. Bal idza ra'ahu shaytanu haraba min, duk inda shaidan ya ga mala'ika Jibril rugawa yake a guje. Ai ko da ake yaƙin Badar, da ya ga mala'ika Jibril ya sauko, wanda Allah ya ba mu labari, sai ya juya ya ce inni ara ma la tarawna, ni na ga abin da ku gani ba, sai ya gudu. Lam yaqribhu. Saboda haka yasa babu yadda za a yi su haɗa hanya tsakanin mala'ika Jibril da Iblis. Ya ce na biyu, annahu muwalin lihadar rasuli. Allah ya ce shi mala'ika Jibrilu mai tsananin ƙarfi ne, to sannan kuma gashi mala'ika Jibrilu mai jibintar manzon Allah ne. Idan aka ce mai jibintansa, baya rabuwa da shi, yana sa ido akan manzon Allah, shine mai jibinta. Alladhi kazzabtumuhu wa mu'abidun lahu wa muwaddun lahu wa nasir. Mala'ika Jibrilu ba wai saƙon kawai yake kawo ma Annabi Muhammad ba, yana jira ya ji ko annabi zai ɗan kawo damuwa, zai ba shi taimako, ba ma sai an kai ga Allah ba. Saboda haka yana jiran kukan manzon Allah ya ba da nashi taimako, wanda in ka dubi Suratul Tahrim zaka gani Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya ce wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu. Me Allah ya ce gaba? Wa Jibrilu wa salihul mu'mini. Sannan sai Allah ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kaga an fara da wanda yafi kowa shine Allah. Allah shi ke jibintar Annabi Muhammad. To da a ce jibintar Allah ta isa, da ba a kawo sauran ba. Ya nuna cewar mala'ika Jibrilu yana jibintar manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu. Sai da aka ce wa Jibrilu shi kadai, sannan sai aka ce wa salihul mu'minin, sannan a ƙarshe aka ce wal mala'ikatu. Kaji fa sauran mala'ikun gaba ɗaya sun zo a bayan Jibrilu. Me yasa? Saboda Jibrilu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne. Yanda Allah ya ware kansa, fa inna Allah huwa maulahu, haka aka ware mala'ika Jibrilu, aka ce fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu. Saboda haka sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce man kana hazal qawiyyu waliyuhu, idan aka ce irin wannan mai ƙarfin yana taimakonka, wa min ansarihi, irin wannan mai ƙarfi yana cikin masu agaza maka, wa a'wanihi wa mu'allimuhu, a ce wannan mai ƙarfin shine malaminka, fa huwa al-mahdiyyul mansur, babu shakka kai ke da shiriya, kai ke samun taimakon Allah. Saboda haka yasa idan aka ce mala'ika Jibrilu mai tsananin ƙarfi ne, yana da ƙarfi ta wajen saukar da saƙon Allah, yana da ƙarfi ta wajen ba da kariya ga manzon Allah. Saboda haka idan wani shaidani yana so ya kusanci annabi, mala'ika Jibrilu take yake zuwa. Akwai ranar da shaidanu suka yi wani shiri, manzon Allah yana tafiya aka samu wani aljani ya tara garwashi yana so ya watsa fuskar manzon Allah. Wallahi bai iso ba sai ga mala'ika Jibril ya sauko. Yana zuwa ya ce, ya Muhammad, kana son taimako ne? Ce eh. Ce to ga addu'an da za ka yi, ka yi wannan addu'a. Yana yi, magana ta ƙare. Wannan shaidanin Allah maɗaukake hallaka shi. Saboda haka yasa shi mala'ika Jibril jira yake manzon Allah ya shiga wani yanayi na neman taimako, zai ba shi taimako. Wannan ita ce shaidar Allah gare shi. Sannan na uku, man ada hadar rasul, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to duk wanda yayi adawa da wannan manzo, faqad ada sahibahu wa waliyahu. Abin nufi, idan ka zama maƙiyin manzon Allah, to Babu shakka ka zama maƙiyin mala'ika Jibrilu. Ka'ida ne, tunda Allah ya ce fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu. To kaga idan kana faɗa da manzon Allah, faɗan ya koma ga Allah, faɗan ya koma ga mala'ika Jibrilu. Saboda haka yasa taɓa annabi kamar tsokanar Allah ne da mala'iku. Wa man ada zal quwwati wa shidda fa huwa urdatun lil halaki. Idan ko za ka yi adawa da mutumin da wanda Allah ya ba da shaidan yana da ƙarfi, to kaga kana nuna ƙarshen ka ba zai kyau ba, halaka ce. Don ko a suratul Baqara Allah maɗaukaki ya faɗa aya ta 94, Allah maɗaukaki yake cewa man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, duk wanda ya zama maƙiyin Allah ne, maƙiyin mala'iku ne, maƙiyin manzanni ne, to sai Allah ya sake ware Jibril wa Mikala, sai Allah ya haɗa ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Ashe kaga in ka taɓa ɗayansu ka taɓa Allah. Wanda ke adawa da Allah, wanda ke adawa da mala'iku da manzanni da Jibrilu, kaga duk an haɗa. Saboda haka in ka ƙi Annabi Muhammad, ka ƙi mala'ika Jibrilu. To sai ya ce na huɗu, innahu qadirun ala tanfidhi ma umira bihi liquwwatihi. Abinda yasa Allah ya ce zi quwwatin, yake ba da wannan sifa ga mala'ika Jibril, saboda ya nuna mana cewa mala'ika Jibril zai iya zartar da duk abin da Allah ya ce yayi. Fala ya'jazu an zalika, ba rago ba ne. Mu'addin lahu kama umira bihi. Mala'ika Jibrilu zai isar da umarnin Allah yanda Allah ya masa umarni. Me dalili? Li amanatihi, saboda mai amana ne. Fa huwa al amin, mai ƙarfi ne, mai amana. Wa ahadukum idan tadaba ghayrahu fi amrin min al-umur li risalatin aw wilaya aw wikala aw ghayriha. Ibn al-Qayyim Jawziya yake ba da misali, ya ce ai ko mu mutane idan za a zaɓi wani a bashi muƙami, ba haka kawai ake bashi ba, ana la'akari da wasu dalilai waɗanda za su nuna zai iya riƙe wannan abin. Fa innama yuntadabu laha alqawiyyu al'alaihi al'aminu ala fi'lihi. Ba haka kawai za a ɗauko mutum a bashi muƙami ba, akan yi la'akari da wanda zai iya tsaida amana, wanda yake da lafiya da ƙarfin da zai iya tsaida wannan matsayi da aka bashi, zai iya aiki da shi. Wa in kana zalika al'amr min ahammi al'umur indahu, in tadaba lahu qawiyan aminan mu'azzaman za makana indahu muta'an fi nas. Misali, idan aka ce sarki zai zaɓi wani a gari, idan yana son wannan mutumin ya samu taimako, to sai ya nemi wanda jama'a ke so, wanda ke da siffofi na kamala, to shi zai bashi wannan matsayi din. To in ka dawo ga gefen mala'ika Jibril, abin da ya faru kenan. Haza ya dullu ala azamati sha'anil mursal war rasul war risala. In ka dubi matsayin mala'ika Jibrilu da saƙo da Allah ya bashi, ya nuna cewar sai da Allah ya zaɓe shi saboda waɗannan halaye. Haisu in tadabalahul karimul qawiyul makin, mala'ika ne mai ƙarfi sannan mai matsayi a wurin Allah. Inda hulmuta fil mala'il a'la, ana mar biyayya a sama. Haqqul amin, fa innal muluka la tursil fi muhimmatiha illa al ashraf. Ko da sarakuna ne, ko da masu mulki ne, idan za su aiki wani zuwa ga wata ƙasa, to akan dubi babban mutum mai daraja, shi za a bashi sako ya kai. To saboda haka Allah ya ba mu wannan misali don mu gane. Sai ce siffa ta uku da Allah ya kawo na mala'ika Jibrilu, domin siffofi guda biyar ne. Annahu makinun inda rabbi zi quwwatin inda zil arshi. Sai Allah ya ce makinun, baya ga cewar mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi, inda zil arshi makinun, sannan a wurin mai al'arshi mai matsayi ne. Idan aka ce makinun, ana nufin lahu makana wa wijaha indahu, yana da babban matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana maganan wurin Allah, wato ana nufin waɗanda suke kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda Allah ya gaya mana su ne almala'ul a'ala, jama'a mafi ɗaukaka, su ne mafi kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kaga kenan aqrabul mala'ikati ilai. Wannan shi ya nuna mana daga cikin mala'iku Wani mala'ika ne ya fi kusa da Allah? Ka ba da amsa ka ce mala'ika Jibril. Me dalili? Saboda wannan aya, zi quwwatin inda zil arshi makinun. Inda zil arshi makin, mai matsayi ne a wurin mai al'arshi. Kaga magana ta kare. Shine Ibn Qayyim ya ce kai ka dubi ma yanda Allah ya faɗa zil arshi, bai ce mai matsayi a wurin Allah ba, sai aka ce mai matsayi a wurin mai al'arshi. Isharatun ila uluwi manzilati Jibril, wanda ke mana ishara ga matsayin mala'ika Jibrilu. Iz kana qariban min zil arshi subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna yana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, tunda an ce mai al'arshi, dama babu halittar da ta kai girman al'arshi, babu. To sai aka kawo ƙarshe da ake maganar Allah, sai aka danganta Allah, aka siffanta Allah da mallakan al'arshi. Sannan sai aka ce to mai mallakan al'arshin nan shi fa mala'ika Jibrilu mai daraja ne a gurinsa. Kaga ya nuna kenan babu mala'ika wanda ya kai mala'ika Jibrilu, babu shi. Sai ce siffa ta huɗu, Allah bai tsaya ba, sai ya ce muta'in, muta'in samma, wato muta'un fi samawati, ana ma mala'ika Jibrilu biyayya a sammai. Ai ana gaya mana mala'ika Jibrilu saboda mu san shi ba, amma a nan ƙasa mun san Annabi Muhammad, mun riga mun san halayen shi, amma mala'ika Jibrilu da yake a sama yake ba mu sani ba. Shine Allah ya ce to ga abin da yake faruwa a sama, muta'in, wanda wannan ishara ce ila anna junudahu wa a'wanahu yuti'unahu, rundunonin Allah waɗanda suke sama suna biyayya ga mala'ika Jibrilu, iza nadabahum li nasri sahibihi wa khalilihi. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce inda mala'ika Jibrilu zai ce mala'iku ku sauko ku taimaka wa Muhammad, magana ta ƙare. Kaga Allah yana nuna mana saboda duk rundunar da take nan doron ƙasa ba ta yi rundunar Allah da ke sararin samaniya ba. Wato kamar Allah yana cewa ku mai da hankalinku, idan kuna ganin za ku yi taron dangi ga manzon Allah, to mala'ika Jibrilu mai kawo saƙo gare shi, duk rundunar da take sama tana mar biyayya. Kana ganin wace runduna ce a doron ƙasa za ta yaƙe su? Babu ita. Saboda ka wannan ishara ce da Allah yake mana, anna hadha alladhi tukazzibunahu. Ibn al-Qayyim ya ce wannan mutumin da kuke ƙaryatawa, wa tu'adunahu sayasiru muta'an fil ardi, yana cewa wannan misali ne ma da yake nuna muku shi din ma zai zama wanda ake masa biyayya a doron ƙasa. Wato Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce abin da yasa Allah ya ce muta'in samma, mala'ika Jibrilu ana mar biyayya a sama, to sai ya ce kamar ishara ce Allah yake mana, yanda mala'ika Jibrilu ya samu biyayya a sama, to Muhammad zai samu biyayya a doron ƙasa, saboda shi ya kawo saƙon gare shi. Wa inna kullum minar rasulaini, za a wayi gari waɗannan manzannin guda biyu kowannensu zai zamanto yana da mataimaka waɗanda ke mar biyayya, muta'un fi mahallihi wa qaumihi, ana mar biyayya a wurin da yake da kuma jama'arsa. Shi mala'ika Jibrilu ana masa biyayya a sama, sannan manzon Allah fa masa biyayya a ƙasa. Wa fihi ta'zimun lahu, kaga wannan girmamawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce siffa ta biyar ita ce ta ƙarshe. Sai Allah ya ce mala'ika Jibrilu aminun, mai amana ne. To wannan shi ya nuna daga nan malamai suka gane ilimi, suka gano ilimin da ya kamata mu samu, ta ina ake, me ake la'akari da shi kafin a zaɓi shugaba, kafin a zaɓi mutum a bashi aiki, me ya kamata a duba. Sai aka ce ai sai mu koma ga siffofin mala'ika Jibrilu, shine wanda Allah ya bashi aiki ya kawo wa manzon Allah. Ashe duk inda za a wakilta wani mutum, inda za a dubi waɗannan siffofi, to babu shakka ba za a yi nadama ba. Ƙarshen siffar da Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu ita ce ta amana. Fi wasfihi bil amanati isharatu ila hifzihi ma hummilahu wa ada'ihi lahu ala wajhihi. Domin idan aka ce mala'ika Jibrilu mai amana, to kaga kenan idan an bashi sako zai kai saƙon nan sak, babu ragi babu ƙari, saboda mai amana ne. Summa nazzaha rasulahu bashari, sai da aka gama Bayani game da mala'ika Jibril, waɗannan siffofi na tsarkaka. To sannan sai Allah ya dawo bayani akan Annabi Muhammad. Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun, wato shi wato mutumin naku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sahibinku wanda shine Annabi Muhammad, Allah ya ce ba taɓaɓɓe ba ne, ba mahaukaci ba ne. Wa haza amrun ya'lamunahu, abin da yasa Allah ya ce sahibukum saboda sun sani. Wa in qalu bi alsinatihim khilafahu, ko da kafirai za su faɗi saɓanin haka, su ce wa Annabi makareci ko su ce masa taɓaɓɓe, Allah ya ce sun riga sun sani. Ta ina? Sai Allah ya ce sahibikum, ai sahibinku ne. Abinda ake nufi da sahibinku, kuna tare da shi tun yana yaro har ya girma, har ya kai lokacin da yake korafin an bashi manzanci. Saboda haka kaga kenan inda a ce mai cin amana ne kun sani, inda taɓaɓɓe ne kun sani, inda maƙaryaci ne kun sani. Kalmar sahibukum kanta tana ɗauke da ma'ana. Saboda haka yasa Allah yake mai da al'amarin gare su, annahum kanu kazibun, kanu kazibina, wato wannan yana nuna cewar maƙaryata ne. To wannan bayanin na Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda na takaita shi ma yana magana ne game da wato bayanin Allah subhanahu wa ta'ala ta inda Allah ya siffanta halayen mala'ika Jibrilu, siffar halaye na mala'ika Jibrilu. Ashe kenan inda a ce Allah bai gabatar da wannan ba, to ba za mu san haƙiƙanin gaskiyar wanda ya zo da Alƙur'ani daga wurin Allah ba. Shi yasa waɗannan ayoyi suke da albarka ƙwarai, saboda ayoyin sun tabbatar mana da halayen wanda ya kawo Alƙur'ani ga Annabi Muhammad. Kuma gashi na a cikin Alƙur'ani babu yadda za a yi ƙarya ta shigo tsakanin Allah da manzon Allah. Wannan ma za ka gani ta bayanin Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 2 shafi na 197, ya ce lamma kana Jibril huwa alladhi ja'a bir risala wa huwa sahibul wahayi, da shike mala'ika Jibrilu shi ya zo da saƙo daga wurin Allah zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan ayoyi saboda ya ba da shaida ga mala'ika Jibrilu shi kansa. To sai siffa ta zahiri, in ka lura da waɗannan ayoyi da Allah ya magana game da mala'ika Jibrilu, Allah bai bayyana siffarsa na zahiri ba. Me yasa? Saboda ilimin mala'iku gaba ɗaya an bashi a ƙarƙashin ilimin gaibi. Shi yasa da'iman Allah yake ya saka gaskanta mala'iku cikin arkanul imani. Dole sai ka yarda akwai mala'ika ko da baka taɓa ganin shi ba, to Allah ba zai ce maka ga siffan shi ba. Amma ba shakka mala'ika Jibril yana da siffa na zahiri, yana da siffa na zahiri. Don akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ba da labari, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa ga manzon Allah, sun mafatara annil wahayu fatara, bayan wahayin farko aka samu lokaci mai tsawo mala'ika Jibrilu bai zo ba, sai manzon Allah ya ce fa baina ana amshi, wata rana ina cikin tafiya, sami'tu sautan minas sama, sai na ji murya ta sama, fa rafa'tu basari qibala sama'i, sai na daga idona na kalli sama, fa idhal malaku, sai ga mala'ika alladhi ja'ani bi Hira, wannan mala'ikan da ya zo min a kogon Hira, sai gashi a sama, qa'idun ala kursiyyin, yana zaune akan kujera, baina sama'i wal ardi, a tsakanin sama da ƙasa. Wannan ganin da Annabi ya yi, shi da kansa manzon Allah ya ce fa ju'istu, nan take na razana, Annabi ya san firgita, ya ce hatta hawitu ilal ardi, sai da ta kai ga na faɗi. Manzon Allah ya ce sai da ya faɗi ƙasa saboda tsabar razana da ya yi ganin mala'ika Jibrilu. Faji'tu ahli, saboda haka sai na tashi daga nan sai na koma gida. Ina zuwa gida wajen iyalaina, fakultu, sai na ce musu zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ganin mala'ikan kurum, kaga mala'ikan ya riga ya ɓace ma, amma tunanin ganin suran mala'ikan ya tada hankalin manzon Allah. Shine Allah ya saukar masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir har zuwa warrujza fahjur. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, yana babu idza qala ahadukum amin.
Hadisi na 3238 ya kawo shi a gurare daban-daban. So wannan hadisi ingantacce ne wanda ya nuna mana ashe mala'ika Jibrilu yana da siffa, amma shi a cikin Alkur'ani Allah bai gaya mana siffan ba, saboda siffar mala'ika Jibrilu ba lalle ba ne mu santa, sannan saninta ma ba shi da ma'ana gare mu, ba shi da wata ma'ana, ma'anarta ga manzon Allah ne. A littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, a mujallar na farko shafin 89, yayi babi Ibnu Kasir, sunan babin babu zikiri khalqil mala'ikati wa sifatihim alaihimus salam. Babi ne wanda ya ware game da halittar mala'iku da siffofin mala'ikun. To kuma da yake Ibnu Kasir malamin hadisi ne, shi yasa bayaninsa yana da ma'ana, kuma tafsirinsa ma haka, saboda duk inda aka samu labari mara kyau zai tabbatar da shi, domin akwai labarai marasa kyau na ƙarya game da mala'ika Jibrilu. To ire-iren waɗannan labarai bai kawo su a littafin ba. Ya ce kana min shiddati quwwatihi annahu rafa'a mada'in qaumi Lut. Yana ba da misali game da ƙarfin mala'ika Jibrilu. Ya ce ai da kaji Allah ya ce allamahu shadidul quwa, ya siffanta mala'ika Jibrilu da tsananin ƙarfi. Wannan ƙarfin da Allah ya faɗa babu shakka haka ne. Sai Ibn Kasir ya ce lokacin da Allah ya ce wa mala'ika Jibril ya je ya hallaka alƙaryar mutanen Annabi Lut, ya ce wa kunna sab'an, banda birnin akwai garuruwa daban-daban guda bakwai ne, biman fiha min al'umam wa kanu qariban min 400,000, wanda wannan ta labari ne yanda aka samu yana cewa mazauna gurin sun kai mutum 400,000, wa ma ma'ahum min ad-dawabi wal hayawanat. Allah ya hukunta duk wanda ke gurin da dabbar gurin da ƙwarin gurin da tsuntsayen gurin da yara da mata, Allah ya ce a halaka su. Allah ka tsare mu. Saboda kai sa liwaɗi bala'i ne. Lokacin da mala'ika ya je, wa mali tilkal mudun min al-arabi wal mu'tamalati wal imarati wa ghairi zalika, kaga baya ga cewar birnin akwai gine-gine a kai, rafa'a zalika kullahu, mala'ika Jibril da ya tashi daga garin a toliyar fuffukensa guda ɗaya ya ɗaga, in ji Ibnu Kasir, rafa'a zalika kullahu a tarafi janahihi, a toliyar fuffukensa, hatta balaga bihinna anana sama'i, sai da ya isa sararin samaniya, ala hatta sami'atul mala'ikatu, sai da mala'iku suka ji haushin karnukan garin, wasiyaha dikatihim, da kukan zakarun garin. Wannan riwaya ce wanda ba ta da asali daga manzon Allah, amma shi Ibn Kasir ya kawo saboda ya ba da misali da ƙarfin mala'ika Jibrilu. Ko da babu wannan labarin, Allah ya tabbatar mana mala'ika Jibrilu mai tsananin ƙarfi ne. Ya ce sannan summa ƙalabaha, sai ya juyo garin, ya kifa garin, faja'ala aliyaha safilaha, ya saka saman garin ya dawo ƙasan garin, ya kife garin gaba ɗaya da fuffuke guda, kuma fuffuken ma toliyarsa. Saboda haka sai ya ce idan ka koma ga yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani, zaka ga babu shakka Allah ya tabbatar mala'ika Jibrilu mai tsananin ƙarfi ne. Sannan mala'ika Jibrilu ya kusanci manzon Allah, wanda shine abin da Allah da kansa yake faɗa, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Haƙiƙa Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibrilu a sararin samaniya mabayyaniya. Kama in ka dawo Suratul Najmi, Allah ya ce fa kana qaba qausaini aw adna, ta kai ga kusancinsa ga Annabi qaba qausaini. Abdullahi bin Mas'ud ya ce abin da ake nufi da qaba qausaini qadra zira'aini, kaman zira'i biyu, zira'i tsawon hannunka sau biyu tsakanin mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad. Saboda haka yasa mala'ika Jibrilu ya kusanci manzon Allah, ya san shi. Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta wannan aya sai ya ce inna Muhammadan ra'a Jibrila, Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibrilu, lahu sittu mi'ati janahin, yana da fuka-fukai guda 600, fuka-fukai guda 600. Kaga wannan halitta sai Allah ya san girmanta, kuma babu yadda za a yi kasuranta. Shi yasa Allah bai magana game da siffar mala'ika don ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Amma Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani cewa yana halittar mala'iku, Kuma fuka-fukan nasu adadin su ba ɗaya ba ne. Ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Wani mala'ikan da aka samu fuffukensa biyu, wani huɗu, wani fiye da haka. Allah ya ce akwai waɗanda suna da ƙari, wasu suna da ragi. Don haka mala'ika Jibril yana da fuffuke 600, lahu sittumi'ati janahin. Sai ya ce kullu janahin, kowane fuffuke minha qad saddal ufuqa, ya cike sararin samaniya. So kenan kaga ba za ka iya masuranta girmansa ba. Fuffuke ɗaya ya cike sararin samaniya. Yusqitu min janahihi min at-tahawil. A lokacin da manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a sararin samaniya yana tafiya, yana kada fuffuke, sai ya zama launuka ke bayyana jikinsa, launukan daban-daban. Mallahu bihi alim, babu wanda zai ma bayani sai Allah, babu mai iya bayani sai Allah. Wani hadisi yana al-Musnad, riwayar Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud da ya sake karanta wannan aya ta suratul Najmi, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma haƙiƙa annabi ya ga mala'ika Jibril a wani karo. A wani karo sai aka ce inda Sidratil Muntaha, kaga kenan a sararin samaniya. A lokacin da mala'ika Jibril ya tafi sama da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya gan shi a surarsa ta asali, wanda ya samu hadisi. Wannan hadisin zaka gan shi a Silsilatu Sahiha, yana mujallar na 7, shafi na 1415. Akwai ruwayoyi da aka samu daga manzon Allah daban-daban waɗanda suke tabbatar da yawan fuffuken mala'ika Jibrilu, ko mala'ika Jibrilu yana da launuka, babu wanda ya san adadinsu sai Allah. Amma wannan duk bayani na siffar mala'ika Jibrilu na zahiri ne. Siffar mala'ika Jibrilu ta halayensa shine wanda Allah ya mana bayaninsa a cikin Alkur'ani. A ranar Litinin bayan an tashi karatu, akwai wani malami da ake kiransa Abubakar, yana halartar darussan mu akai-akai, ya tashi tsallake hanya, mota ta buge shi, kuma nan take ya rasu. Allah ya masa rahama. An ce iyalansa suna Maiduguri, saboda haka muna isar da ta'aziyya gare su. Allah ya karɓi shahadarsa. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك.